Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa har kawo yanzu dai hukumar gudanarwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba ta riga ta buɗe batun kuɗin siyan ɗan wasa Nico Williams ba, tare da la'akari da zawarcinsa gaba ɗaya. An bayyana cewa Barcelona ba ta son jira domin ƙarfafa kai harinta na gaba na gefen hagu, kuma idan ba za ta samu damar siyan ɗan wasa Nico ba, kuɗin da ta tanada a kansa, za ta duba wasu zaɓuɓɓukanta, kamar yadda aka bayyana ɗan wasa Luis Diaz na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da Kingsley Coman na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da kuma Rafael Leon na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan suna cikin jerin sunayen da za ta duba zaɓin. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympiacos Marseille sun sake buɗe tattaunawa tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RC Lens domin neman siyan ɗan wasan gabansu Elye Wahi. Kamar yadda aka rawaito a kwanakin da suka gabata, ɗan wasan ya amince da kwantiragin shekaru 5 har zuwa Yunin shekarar 2029. Kamar yadda Santi James ya bayyana, tattaunawa tana tafiya kamar yadda aka yi tsammani tsakanin ƙungiyoyin biyu domin kammala yarjejeniya a cikin kwanaki masu zuwa. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasan tsakiya Conor Gallagher ya kasance a otal tsawon kwanaki 3 da suka gabata. Babu shakka ɗan wasan bai ji daɗin yadda abubuwa ke tafiya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da Atletico Madrid ba akan makomarsa. An bayyana cewa dukkan ɓangarorin biyu na ƙungiyoyin dai na ci gaba da lalubo hanyoyin magance lamarin. Ƙarin bayani zai zo muku nan ba da jimawa ba. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus na tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan domin siyan ɗan wasan ta Pierre Kalulu. Tuni dai an gabatar da tayin Kalulu, farashin ya kai kusan euro miliyan 3 domin barin sai tafi a matsayin aro tare da zaɓin sayansa akan euro miliyan 14. Ɗan wasan ya ba da ƙarin haske akan tafiyarsa, kuma tattaunawa tana ci gaba da kyau sosai. An bayyana cewa tuni dai ɗan wasa Julian Alvarez ya riga ya kammala gwajin lafiyarsa, kuma zai sanya hannu tare da kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid a cikin sa'o'i masu zuwa. An bayyana cewa ɗan wasan gaban na ƙasar Argentina ya zai sanya hannu akan kwantiragin shekaru 5 wanda zai yi aiki a ƙungiyar ta Atletico Madrid har zuwa Yunin shekarar 2029 a ƙarƙashin Diego Simeone. Wani labari ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a halin yanzu bata yi wa ɗan wasa Dani Olmo rajista ba tukuna, kuma har kawo yanzu babu tabbacin rajistar ɗan wasan. An bayyana cewa ƙungiyar na iya yi wa sabbin 'yan wasan da ta saya rajista ne kawai ta hanyar siyar da wasu 'yan wasan nata. Ƙarin bayani zai zo nan ba da jimawa ba. A nan ma dai an tabbatar da cewa idan komai ya tafi kamar yadda aka tsara, tsohon ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Tammy Abraham zai zama sabon ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan. Tuni dai Abraham ya riga ya ce e ga koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan akan aro na tsawon kakar wasa guda. An bayyana cewa kuɗin aron nasa zai kasance biyan euro miliyan 2 zuwa euro miliyan 3 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma, tare da zaɓi domin sayansa akan euro miliyan 15. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta cimma yarjejeniya da ɗan wasan tsakiya ta Bruno Fernandes a kan tsawaita kwantiraginsa. An bayyana cewa ɗan wasa Bruno ya amince da kwantiragin da zai aiki har zuwa Yunin shekarar 2027 tare da zaɓi har zuwa Yunin shekarar 2028 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ana sa ran ɗan wasan na ƙasar Portugal zai sanya hannu akan kwantiragin nasa a cikin kwanaki masu zuwa. A nan kuma an tabbatar da cewa bayani ɗaya ne kawai ya rage ɗan wasa Nico Gonzalez ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina. Fahimtar yarjejeniyar za ta kasance ne akan aro tare da wajibcin sayan ɗan wasan akan farashin euro miliyan 30. Da na dai an amince da kwantiragi har zuwa Yunin shekarar 2029 tare da albashin da za a biya ɗan wasan euro miliyan 3.6 a kowace kakar wasa. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus tana tattaunawar ƙarshe domin ƙulla yarjejeniya a cikin kwanaki masu zuwa. Wani labari ya bayyana cewa bayan cimma cikakkiyar yarjejeniya a halin yanzu, 'yan wasa Matthijs de Ligt da Noussair Mazraoui suna Kara Town domin yin gwajin lafiyarsu tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United kamar yadda aka tsara. An bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ta Red Devils.
Na son samun dukkan 'yan wasan nasu guda biyu a karawar da za su yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ɗan wasan gaba Paulo Dybala ya ƙi amincewa da tayin maƙudan kuɗaɗe mai yawa domin ya koma gasar Saudi Pro League ta ƙasar Saudi Arabia. An bayyana cewa ɗan wasan gaban na ƙasar Argentina yana son ya ci gaba da zama ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma, in ji jaridar Sky Italia. An tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United ta haɗa dukkan takardu tare da ɗan wasa Aaron Wan-Bissaka zai koma ƙungiyarta yayin da za a kammala gwajin lafiyarsa a yau. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta samu nasarar saukar fan miliyan 15 a bankinta, kuma ta ba da izinin a duba lafiyar ɗan wasan a London kamar yadda ake tsammani. Don haka babu wata shakka akan tafiyar Aaron Wan-Bissaka zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham. Rahotanni da dama sun tabbatar da cewa matashin ɗan wasan gaba Ansu Fati baya cikin shirin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a kakar wasa mai zuwa. Ana sa ran ɗan wasan gaban na ƙasar Sifaniya zai bar ƙungiyar ta Catalan, in ji ɗan jarida Mati Murato. A hukumance an kuma tabbatar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta sayi ɗan wasa Dominic Solanke a kan fam miliyan 65. An bayyana cewa tuni ɗan wasan ya sanya hannu a kan kwantiragin shekaru 6 da ƙungiyar ta Tottenham, kamar yadda shafin yanar gizon ƙungiyar a Facebook ya bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na sha'awar siyan ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, wato Trent Alexander-Arnold, a kan yarjejeniyar kyauta a kakar wasa mai zuwa, in ji jaridar Mundo Deportivo. Kwantiragin ɗan wasa Arnold zai ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ne a bazara mai zuwa. A lokacin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona an bayyana cewa za ta himmatu domin jan hankalin ɗan wasan ya koma filin wasa na Camp Nou. Ga wata babbar dama, kamfanin sayar da kayayyaki na Ali Raps Unguwa Uku zai ba ku damar sayi tare da samun dukkan wasu kayayyakin wasa originals, tun daga kan takalman wasan ƙwallon ƙafa, rigunan 'yan wasa, safunan wasanni, kai hatta ita kanta ƙwallon da ake bugawa, tare da sauran kayayyaki na ƙwarai. A tare da Ali Raps Unguwa Uku za ku samu riga originals ta Al-Nassr da Inter Miami, irin wadda gwarzayen 'yan wasan ƙwallon ƙafa Cristiano Ronaldo da Lionel Messi suke sanya a ƙungiyoyinsu, amma originals. Za ku samu kowace iriyar riga ƙungiyoyin Real Madrid, Barcelona, Manchester United, Arsenal da dukkan waɗansu manyan ƙungiyoyin da ke faɗin duniya. Bugu da ƙari, za ku samu kowane irin takalmin wasan ƙwallon ƙafa ne, musamman original. Za ku samu ƙwallo wadda ake kira da Top Pro, ƙwallo mara ɗinki, da kuma ƙwallo original Puma. Wai shin kuna son ku sanya jasi a jikinku? Ku ga abokanai kowa yana nuna ku ana cewa, "Kai dan Allah, a ina ka siyo wannan original ɗin rigar ne?" Wai to, a ina za mu same ta? Kawai ku sayi jasi daga gare mu. Ga dukkan mai buƙatar kayanmu, kawai ya ɗauki lambar Ali Raps Unguwa Uku, 08167372737 domin ya yi masa magana a kan dandalin WhatsApp. A kowane gari kuke, za mu iya aika muku da kayanku a cikin awa 24 da ikon Allah. Hausawa na cewa arha ba ta ado, kuma sayan na garmai da kuɗi gida. Ku zo mu ba ku original jasi wadda sai dai ku gaji da ita, ku bar wa 'ya'yanku su gaje ta.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, To ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da datar CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.